To alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi alƙawari, mun dawo sallah za mu ci gaba da abubuwan da muke yi. Yanzu mun riga mun yi bayani akan maƙasudin yin wannan program ɗin, sannan mun yi duba irin tools ɗin da mu installing wanda ya shafi VS Code da Git, XAMPP da Laragon da kuma waɗansu daga cikin files ɗin da muke buƙata gurin installation. Yanzu first abin da za mu fara yi shine, abu na gaba da za mu yi shine HTML5 basic structure, tags and forms. Wannan shine abin da muke sa rai insha Allahu a cikin wannan ragowar ɗan awannin da suka rage mana za mu yi bayani. Farko za mu yi bayani akan shi kanshi HTML ɗin. Meye HTML? Shi wannan kalmar ta HTML me take nufi? Wannan kalmar ta HTML tana nufin Hyper Text Transfer Protocol. Hypertext Markup Language, sorry. Sorry, ina me wannan hypertext markup language? Wannan yare ne a sauƙaƙe, yare ne da ake amfani da shi don a rubuta shafukan da ake buɗewa a intanet. A taƙaice kawai, yaruka ne, yare ne da ake amfani da shi gurin rubuta shafuka da ake buɗe su a intanet. Kuna shiga Yahoo, kuna shiga Google, kuna shiga Facebook, kuna shiga Instagram, kuna shiga duka waɗannan shafukan, an yi su da wannan yaren na HTML ne. To wannan HTML ɗin yana da ƙa'ida da dokoki da ake amfani da shi. Na farko dai ka sani baya yin aiki a ko'ina sai a cikin browser, kuma a browser kawai yake tsayawa, bai zuwa wani guri, a browser kawai yake tsayawa. Mecece browser? Browser su ne waɗansu irin files. Browser waɗansu software ne da aka ƙirƙire su domin ba da dama wurin buɗe shafuka a intanet. Kana iya yin amfani da browser ka shiga website, ka buɗe email. Waɗannan su ne major abin da ake yi: ka buɗe website, ka buɗe email. To shi kuma menene website? Menene website? Website shafuka ne da suka ƙunshi rubutu da hotuna. A website ko? Okay, website gida ne a intanet da ake ajiyar takardu da hotuna, bidiyo da makamantansu a cikin wata server domin mutane su iya samun bayanai da wanda ya ƙirƙiri shafi yake son su yi mu'amala da shi. To.
To a ciki na kira shafi. To shi wannan shafin shine ya ƙunshi ilimin HTML, CSS da JavaScript. A mafi taƙaituwar shafin intanet za a iya samun HTML da CSS da Java, mafi ƙanƙanta kenan abin da za a iya samu a cikin shafin, wanda su waɗannan HTML ɗin da CSS da JavaScript su ne za su baka dama ka yi rubutu, su za su baka dama ka gyara rubutu ya kyau, su za su dama su baka interaction da abin da kake iya yi. Saboda haka a cikin abubuwan da za mu koya a yau, za mu koyi abubuwan da suka shafi yanda ake rubutu ne a intanet. Microsoft Word ba ɗaya yake da yanda ake design ɗin site ba. Excel, CorelDRAW, Photoshop da sauransu duk ba ɗaya suke da yanda ake creating website ba. Shi yanda ake creating website ilimi ne da ya tattara abubuwa da yawa. Misali, mutum zai iya yiwuwa bayan ya koyi HTML, ya koyi CSS, ya koyi JavaScript, kuma yana buƙatar ya koyi PHP. Domin da PHP shine mutum zai yi amfani da shi ya iya yin magana kuma da mutane, ya iya karɓan saƙonnin mutane ya kai. Za ka iya amfani da ASP, shi ma ka iya karɓan bayanan mutane, ka iya sa a yi magana da server, server ta yi magana da kai. Za ka iya amfani da ilimin Python, za ka iya amfani da ilimin ilimomi da yawa da ake amfani da su wurin developing ɗin babban website. Amma a mataki na farko ilimin HTML kake buƙata. To shi wannan ilimin HTML ɗin ya ake yin shi? Akwai abin da muke ce mai syntax. Syntax. Me syntax? Wato ƙa'idoji. Ƙa'idoji ne na rubutu a programming. Duk inda ka ji an ce za a koya maka syntax ɗin abu, to ka sani ƙa'idar ce ake so a koya maka, wanda in ka ruguza wannan ƙa'idar ba zai yi ba. Misali kaman ginshiƙi na kowane irin abu, kowane irin programming language yana da syntax ɗin shi, yana da tsarin yanda yake so a yi rubutun shi. Misali, wanda zai yi rubutun website, wanda zai yi design ɗin website, yana buƙatan ya san menene yanda ake yin rubutun website. Ana farawa ne da abin da muke ce ma greater than da less than. Greater than da less than. Wannan shine syntax na ƙa'ida na HTML. To amma waɗannan greater than da less than, abin da ake kiran su, ana kiran suna tags. Tags. HTML tags. Duk abin da ya shiga cikin less than, greater than da less than, to ba abu ba ne wanda ɗan adam zai gani, abu ne wanda kake yi ma browser magana. Browser kake ba, duk abin da ka saka shi a cikin tags ɗin nan, to ka ce kana son kai magana da browser ne. Bayan tags akwai abin da muke ce ma attribute. Attributes. Attributes waɗansu ƙarin bayani ne da kake so ka ƙara ma HTML tag. Misali, muna da HTML tag mai suna HTML. Za mu rufe shi haka. Wannan HTML ɗin da muka rubuta yana tsakanin open da closing tag. Wannan shine HTML ɗin, shi zaka ce HTML tag. Muna da misali kaman B a matsayin HTML tag. Muna da misali kaman, let's say, a ce font, duk da yanzu ba amfani da shi, font a matsayin HTML tag. Muna da H1 a matsayin HTML tag. Duk abin da yake jikin less than shine HTML tag. To menene attribute?
Attribute shine abin da za a matsa gaban HTML tag a rubuta a cikin HTML tag ɗin, ba a wajen shi ba. Misali, mun zo mun ce nan h1, sai muka matsa, sai muka ce style. Wannan style ɗin ba HTML tag ba ne, HTML element ne, domin baya jikin less than. Ina fatan mun gane. To duk HTML attribute ana saka equal to, sai a buɗe open quote guda biyu, sai a rubuta mai abin da ake so. Wannan na farko shine HTML tag domin yana jikin less than. Shi kuma wannan sai da aka sa space aka saka wannan. To wannan shine abin da ake cewa HTML element. A dunkule, tags da attributes su ake cewa HTML elements, elements na HTML. Saboda haka in mutum zai yi rubutu a HTML, ya sani yana da syntax, ƙa'idojin da ake so ka kiyaye wurin rubuta shi. So su waɗannan tags ɗin iri uku ne. Muna da tags iri uku, tags iri uku, tags muna da iri uku. Akwai tag ɗin da in ka buɗe shi sai ka kulle shi yadda ka buɗe shi. Misali, idan mun ce HTML haka, to fa ba mu cika ƙa'ida ba, domin tag yana buƙatar in an buɗe shi a kulle shi. To ya ake kulle tag? Ana kulle tag ɗin HTML ne idan muka sake rubuta HTML ɗin. Ba mun ga HTML guda biyu ba? To sai mu zo a na ƙarshen sai mu sa forward slash. Wannan shine ka buɗe HTML, ka kulle HTML. Akwai HTML ɗin da suke buƙatar sai an buɗe su an kulle su kafin su yi aiki. Akwai HTML ɗin da a cikin shi ake buɗe shi a kulle shi. Misali, image, muna son mu sa hoto. Shi image ba za ka ce na buɗe image ba in kulle image ba. Na buɗe image bari in kulle image, ba a buɗe haka. Shi image yana ɗaya daga cikin tags ɗin da suke buƙatar a kulle su ne a ciki. Za ka rubuta image ɗin sai ka matsa ciki sai ka sa forward slash ka kulle shi. Akwai su suna nan wanda ake ma haka. Sannan akwai waɗanda su kuma buɗe sun da kullewansu ɗaya ne. Misali, kai haka ka sa HR. Shi baya buƙatar ka je ka ƙara buɗe wani HR ɗin ka kulle, baya buƙatar kuma ka je cikin shi ka sa forward slash ka kulle shi. So HTML kala uku muke da su. Akwai wanda dole in ka buɗe su sai ka kulle su. Yanda ka buɗe su haka za ka kulle su kawai, sai dai ka zo kafin kullewan ka sa forward slash. Akwai wanda kuma a cikin su ne za ka matsa ka sa forward slash ɗin. Akwai wanda kuma baya buƙatar forward slash. Wannan shine dalilin yin wannan karatun. Mu san ƙa'idan nan, mu san wannan ƙa'idar. Muna ganewa ko? Very good. So yanzu bayan mun fahimci wannan cewa syntax na rubuta HTML yana buƙatar dole ka yi magana a cikin tag ɗin shi. Bari in baku misali. Nan ba mun sa HTML ba? Nan mun sa HTML ko? To tsakanin shi ne za ka rubuta abu kai magana. Bari in baku misali. Idan muka ce muna son mu sa misali H1. H1 yana daga cikin waɗanda dole sai ka sake kulle H1 ɗin. Sai ka kulle shi in full. Sai ka kulle shi in full. To a ina za ka yi rubutu da ake so a gani? A nan misali kamar in ce big heading. Big heading. A nan ne wannan big heading ɗin da ka rubuta shine abin da kake son mutane su gani. To me aikin browser? Aikin browser shine ta duba markup language ɗin naka, HTML ɗin, hypertext markup language ɗin naka, ta duba shi ta ga menene nata, menene na mutane. Duk abin da gan shi a cikin waɗannan ɗan ƙausain ɗin nan guda biyun nan, greater than da less than, sai ta ce wannan nawa ne. Abin da ta gan shi tsakaninsu sai ta ce wannan na mutane ne. Saboda haka abin da ka rubuta a tsakani, yanzu idan mun yi running ɗin browser, da mun rubuta daidai mun yi running ɗin browser, za mu ga za ta gaya mana big heading. Za mu ga wannan ya zo ƙato, za mu gan shi ya zo ƙato. Misali kamar muna da paragraph, misali mu ce P, mu rubuta P, sai mu rubuta Sunana Salisu Hassan. Menene kayan browser a nan gurin? Menene kayan mutane? Wannan P ɗin nan daga farkonta zuwa ƙarshen ta kayan browser ne. Browser ta tankaɗe ta ga menene a ƙa'idanta in an sa P me ake so ta yi. Eh, sai ta gane cewa ana son in saki layi ne in rubuta Salisu Hassan, sunana Salisu Hassan. Me mutane za su gani? Sunana Salisu Hassan. Ita mai browser za ta gani, za ta ga cewa ki saki layi ki rubuta suna Salisu Hassan. Wannan shine HTML markup da HTML syntax da HTML attribute da ake so mutum ya yi. Ƙa'ida ne da duk mutumin da zai koyi website sai ya san waɗannan abubuwan. Amma misali, sai ina son in kira hoto. Idan na tashi zan kira hoto, zan sa img, sai in sa scr src, sai in sa equal to. Dan na gaya muku duk attribute dole sai ka sa mai equal to, ka sa mai ko, sai mu sa forward slash mu kulla haka. Wannan muna son mu kira hoto ne. Wani zai ce, to malam, a kira hoton a waje. A'a, duk abin da ake sa mai forward slash a cikin shi, dukan shi a cikin shi ake yi. Misali, mu ce muna da wata folder mai suna images, a cikinta akwai wata folder mai suna profile. A cikin folder akwai wani hoto mai suna salisu.jpg, salisu.jpg. Ya kamata a ce wannan salisu.jpg din tun daga wannan rubutun zuwa nan gurin a nan waje za a yi shi, amma saboda wannan attribute ne, HTML ne, tag wanda ake kullewa a cikin shi, duk HTML ɗin da ake kullewa a cikin shi, to shi ko ba a rubutu a wajen shi, ba a rubutu a jikin shi. Saboda haka yanzu me aka gaya mai? An ce wannan hoto muke so da muka rubuta wannan img ɗin nan, mun ce hoto muke son mu gani. Amma wannan hoton da muke son mu gani, a ina zai ga hoton? Sai muka sa attribute mai scr src source. A ina zai ga hoton? Sai muka ce a inda muka yi saving din wannan file din. Ai ba mu yi saving din shi ba ko? Ba mu rubuta komai akan shi, kawai da muna ta rubutu ne ko? To a ka'ida yanda ka rubuta wannan, a inda wannan file din yake zai ga akwai wata folder. Ya shiga cikin folder din, zai sake ganin wata folder mai suna profile. Ya shiga cikin folder din mai suna profile, zai ga wani file mai suna salisu.jpg. Shi muke son ka ɗauko mana. So yanzu yaya ake rubuta shafin? Yaya ake rubuta shafin internet? Ya ake rubuta shafi, website? Ya ake rubuta page? Yanda ake rubuta website, yanda ake rubuta shafukan internet. Na farko ka sani akwai abin da muke ce ma extension, file extension, file extension, file extension. Wannan file extension shine kowane file da aka kirkira a cikin kwamfuta, kowane irin file, na Microsoft ne, Excel ne, PowerPoint ne, Access ne, Photoshop ne, InDesign ne, Corel Draw file ne, ko menene. Wannan Corel Draw ɗin da sauran software ɗin da aka ƙirƙire su suna iya gane cewa wannan file ɗinmu ne domin yana ƙarewa da wani secret file, wani secret name. Misali, idan mutum ya yi saving ɗin Microsoft Word, kai aikin Microsoft Word, misali kamar ka ce na yi wani aiki mai suna my work, amma a cikin Microsoft kai saving ɗin shi. To in ya tashi zai yi saving ɗin shi, zai yi saving ɗin shi ne da mywork.docx. Haka zai yi saving ɗin shi. Wannan file extension ɗin nan shi yake gaya wa wannan kwamfuta cewa wannan aikin my work an yi shi ne da Microsoft Word document. In an ce a buɗe shi, ya buɗe shi da Microsoft Word document, ya buɗe shi da Microsoft Word document, ya buɗe shi da Microsoft Word document. So haka files in internet da ake son a buɗe su suna da extension. Misali, ba HTML muke son mu koya ba yau? To yana ƙarewa da .html ko .htm ko ma wani abu mai kama da haka, amma an fi yin amfani da .html.
So haka yanzu idan ka tashi za ka yi aikinka na farko, in ka sa sunan file, sai ka sa mai da .html. Duk file ɗinka sai ka sa mai .html. Abu na farko kenan. Idan PHP ne, zai ƙare .php. Misali in JavaScript ne, zai ƙare .js. In misali kaman CSS ne, zai ƙare .css. Shi yasa browser ɗinka take iya gane cewa wannan file ɗin na wannan file ɗina ne. Idan kai file ɗin internet kai saving ɗin shi da misali kaman .xl, kai saving ɗin shi wannan, to zai ce wannan file ɗin Excel ne. Ina fatan mun gane. In kai aiki kai saving ɗin shi da .sql, zai ce wannan file ɗin server ne na database. Saboda haka dole mu sani. Saboda haka idan mutum zai fara ƙirƙiran website, menene ƙa'ida na ginin da za ka yi? Menene ginin da ake yi wanda in an tashi an yi saving ɗin shi, browser ta gane cewa eh, lalle wannan file ɗina ne? A mataki na farko shi za ka sa HTML, sai ka kulle HTML ɗinka. Muna gani? A tsakanin HTML, tunda mun ce dole duk abin da ka buɗe shi ka kulle shi, dole a tsakanin shi za ka yi magana. To wannan shine abin da ake so a gani a farkon takardanka da kuma ƙarshen takardanka. Kada ka yi rubutu wajen su in dai kana son a yi rendering ɗin HTML ɗinka. Ba za ka yi rubutu saman HTML ba, ba za ka yi rubutu ƙasan HTML ba. Na biyu, sai ka zo ka ce kana buƙatar head. Head. Cewa wannan shine kan takaddata, head. Sai ka zo ka ce body. Wannan shine ƙa'ida na fara rubuta shafin intanet. A tsakaninsu ne ake rubuta abubuwa birjik, abubuwa birjik a jikinsu ake rubutawa. Misali, duk abin da nake so mutane su gani, zan rubuta shi tsakanin body da body. Sannan zan iya ma browser magana ita karan kanta ta fito min da abin da ke na ma magana, amma ki fito min shi ga mutane. To sai ka yi shi a head. Misali title. Akwai title. Shi ma title ana kulle shi. Wannan title ɗin title ne da yake baka dama ka gaya ma, misali in ka shiga shafin Facebook, za ka ga ya rubuta maka, misali kamar yanzu na buɗe nan gurin. Ok, na cire internet ɗin. Misali, wannan email ɗina ne na Yahoo da na buɗe shi a jikin nan, kun ga ya ce min ina da 1222 unread email. Idan na buɗe Google, za mu ga a jiki, za mu ga muna da wannan tab ɗin. Idan na ce buɗe mun Gmail ɗina, kun gani yana mun magana. Bari in kulle duka tabs ɗin. Yau gashi ya rubuta mun wannan sunan da ya rubuta mun, inbox ɗin nan da ya rubuta mun, shine dalilin yin wannan rubutu na title. Wannan rubutun title ɗin nan, a nan idan na rubuta na ce "My first Web page, my first web page, my first web page. Kun ga yadda yake? To wannan rubutun da na yi ba zai fito a jikin shafi na ba, zai fito a jikin timeline, a cikin wannan title ɗina ne. Zai fito a jikin title ɗina ne, ba zai fito a jikin nan ba, ba zai fito a jikin nan content ɗin ba, zai fito a jikin nan ne. Ina fata an gane. Zai fito a jikin title bar, zai fito a jikin title bar ne. Saboda haka shi kuma jikin body shine abin da zai fito. Misali in yi haka, in ce h1, in kulle h1, in sa barka da zuwa, barka da zuwa. To yanzu na riga na rubuta ƙa'ida, na rubuta website, na rubuta ƙa'ida. Yanzu wannan ya zama web page. To ya zan yi? Sai in yi saving ɗin shi. Shi yasa ake son ka dinga organizing ɗin file ɗinka a guri da ya dace. Yanzu zan zo in ce save, in zo nan guri in ce file, in ce save. In na ce save, zai gaya mun cewa gashi ya ce zai ajiye mun shi akan desktop ɗina. To sai in buɗe wata folder in ajiye ta a wurin. Misali akan desktop ɗina sai in create ɗin new folder, in sa mata suna full stack. Full stack. Full stack. A cikin file ɗin full stack ina gashi na shiga cikin desktop, na shiga cikin full stack, sai in yi saving ɗin file ɗin. Sai in yi saving ɗin file ɗin. Zan ba shi suna, tunda shine file ɗina na farko, to in ba shi suna index, sai in ce .html ɗin nan da na gaya muku. Sai in buɗe nan gurin, sai in ce file all files, sai in ce save. Yanzu idan muka koma cikin desktop ɗinmu, gashi nan folder ɗinmu da muka kira mai suna full stack. Idan muka buɗe ta, za mu ga muna da file da ya kama da browser. Haka ne ko ba haka ba ne? In muka yi double clicking ɗin shi, kun ga me ya ce mana? Barka da zuwa. Kun ga barka da zuwan nan, ina wannan abun da muka rubuta? Gashi my first web page a can sama. To ku ba da hannu. Wannan shine mataki na farko da mutum zai yi amfani da shi gurin creating ɗin page a internet.